Ba wai alfahari za mu yi ba, ina kyautata zaton in dai maganar tallafi ne jiƙa maƙoshin ɗan adam kafin kowa ya daga zaɓen mu muka fara. Ko yanzu a zo a ce a Kano Central za a ba mu maki, ni ina ganin duk rashin adalcin mutum ya ba mu 99. Ina daɗa jaddadawa mu dattawa ne, ba ma magana ta packaging. Yanzu idan ka kalli mai girma Sanata Rufa'i Hanga, wannan empowerment da ya ba wa mutane babura, ya ba da motoci, ba a faɗa za a yi ba. Don wallahi wanda za a ba wa ma ana gobe za a bashi, wallahi bai san me za a bashi ba. Mu da aka ba motoci, ranar da za a ba mu motocin, ranar da za a ba mu muna tare da shi, ba mu san zai ba mu ba. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin nagarta da dattako.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ka san shi mulki Allah shi ne ke ba da shi ga wanda ya so kuma a san da ya so. To alhamdulillahi, Allah mun gode masa, domin Ubangiji ya ba mu mulki a lokacin da ya kamata. Domin ko babu komai zan ce a wannan damar da aka ba mu a shekara ɗaya da 'yan watanni mun yi abin da ina ji ba a taɓa yi ba. Domin ko babu komai in ka kalli abubuwan da muka taho muka yi da kuma a yanzu program ɗin da muka yi wanda ba a kwana ukun nan ba, mai girma sanata ya zo ya gwangwaje mu da motoci, mu daraktocinsa, head ɗinsa. Bayan ya gwangwaje mu da duka daraktocinsa, ya ba su motoci, kuma motoci sababbi ba hayayyu ba, kuma motoci masu daraja, manyan motoci. A iya in ka kalla kuma ma'aikatansa, tun daga kan masu gadi, yaran da muka yi campaign wanda ina ganin ana kiransu wasu su ce musu 'yan jagaliya, duk ka kalli irin waɗannan mutanen an zo an ba su bajaj, babura masu daraja. Kaga wannan ya tabbatar da cewar a Sanata Rufa'i Hanga yana sane da duk wani mutum da ya ba da gudunmawa ko ƙaƙa take, kamar dama yadda yake faɗa yana sane da shi. Haƙuri shine, in aka yi haƙuri kowa zai tadda rabonsa. Kuma maganar a ce mun dakata, ai zan ce mu tun da aka zaɓe mu zuwa yanzu ba mu dakata ba, saboda ba a taɓa wata 2 an ji mu shiru ba program ba. Kusan duk wata muna da program ɗin da za mu iya yi. Kuma ko babu komai ina gaya maka muna da wata shaida, ko baka son mu, ka san sanata ne zaɓaɓɓen da duk sati 2 zai zo Kano ya zauna. Idan ya zauna at least zai kwana 2 ko kwana 3, kuma tun safe har magariba kallon mutane ake, ana sauraron su, ana jin matsalolinsu, ana salba matsalolin al'umma.
A baya-bayan nan an ji yadda kuka ƙaddamar da rabon tallafi na musamman kiwon kifi da kuma bayar da ayyacewa jari. Zuwa yanzu ina aka kwana game da waɗanda aka ba waɗannan tallafi?
Alhamdulillahi, wanda aka ba tallafin kiwon kifi muna bibiyar su. A bayan mun ba su kaya, an ba su kayan sana'a, a ba nan ba sati 3 an ƙara kiransu, mun ƙara ba su abincin kifi, kowanne an ƙara masa buhu biyu, wanda muna kyautata zaton waɗannan abincin da aka ƙara musu zai isa kifin ya kai gaɓar da za su siyar su ma su samu jari. Kuma banda haka, ai mun zo mun kalli matsaloli da ake fama da su na makarantun islamiyya da masallatai, suna nan su ma an raba musu tabarmi wanda za a zauna, za ga tabarmin ma an yi su high quality, kuma za ga kowace tabarma da sunan Sanata Rufa'i Hanga Kano Central a jikinta. Kuma banda haka, ni na so a ce ka ma tambaye ni ne kan irin ayyuka da muke yi, inda ko babu komai yanzu in ka kalli irin titunan da muka ɗauko muke yi a faɗin Kano ta tsakiya. Yanzu ka je ka dubi wannan titin da ya tashi daga Zaria Road zuwa garin Babba, ka je ka ga yadda aiki yayi nisa, drainage mai kyau, titi qualitative aiki ana nan ana yi. Yanzu in ka zo nan layin mai allo, su ma suna nan, very soon za a zo a ci gaba da aiki. Layin mai unguwa nan bypass a Hotoro, aiki yana nan, su ma mun buɗe an ci gaba da ayyuka.
Wai Kasancewar dama ka san daga cikin abubuwan da wasu ke sukar tsarin ku da shi shine ba a fiye ganin shi a ƙaddamar da rabon tallafe-tallafe kamar yadda ake gani wasu na yi daga wani ɓarin ko wani tsagin ba.
So in Allah ya yarda.
Shi yasa muka fara da wannan ɓangaren, tun da iya cewa tun bayan da kuka ƙaddamar da wannan tallafi, wasu daga cikin al'umma ba su san ina kuka na game da irin waɗannan ayyuka ba kafin a zo ga abin raya ƙasa ko kuma ci gaban.
To ai La fahara, ba wai alfahari za mu yi ba. Ina kyautata zaton in dai maganar tallafi ne jiƙa maƙoshin ɗan adam kafin kowa ya daga zaɓen mu muka fara. Domin mai girma Sanata Rufa'i Hanga daga zaɓarsa ya dubi iyaye mata, da mai ₦50,000, da mai ₦20,000, da mai Naira 30,000 haka aka haɗu aka ba su tallafi wanda aka yi a Tukarawa, sama da mutum 1,000 da wani abu, wanda a mataimakin gwamnan jihar Kano da su mai girma Sunusi Sirajo Kwankwaso su suka zo suka ba wa al'umma. Dan a wannan lokacin ma bai da lafiya aka yi domin a taɓa zuciyar ɗan adam. Kuma banda haka, ina gaya maka duk kusan sati biyun da ake ana yin abin da za a ɗan tausasa zuciyar ɗan adam ɗin ne.
A yanzu idan kuka kalli al'ummar Kano ta Tsakiya, saɓanin baya da akan ji kukan ba da uzuri na rashin lafiya da sauransu, a iya cewa yanzu komai ya da tafiya daidai, sanata ya yi garau. Ya kuke ganin karɓuwar ayyukan ko kuma karɓuwar ku ɗungurungum a idon al'ummar Kano ta Tsakiya?
Ai alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Domin ko babu komai ma a lokacin da bai da lafiyan babu abin da ya tsaya, domin babu abin da ba a yi. Domin a bai da lafiyan ya yi ayyukan da da yawa wasu masu lafiyan ma ba su yi ba. Mulki wannan kujera ta Kano Central tun 99 ake hawanta zuwa yanzu. Yanzu idan ka zo ka duba irin blocks yanzu da ake yi wanda mai girma sanata yake yi, at least muna da kusan ajujuwa kusan 42 da banɗakunkuna. In ka je za ka ga gini ne mai nagarta, ga su nan ana yi. Kuma wannan aikin da muka kawo ake yi a kowane local government, idan ka je ka tadda ana yi, za ka tadda 'yan jam'iyya wanda suka wahalta, su ne leburori, su ne masu kawo ruwa, su ne 'yan kwangila, domin duk abin da ka san za a yi amfani da shi a wajen ginin nan su za su kawo, hatta masu fenti komai su za su yi. To kaga iya wannan Allah ne ya san adadin mutanen da za su amfana da irin wannan ayyuka. So akwai ayyukan da ma ba a constituency project yake ba. Yanzu kamar akwai a asibiti a nan garin Madobi wanda aka kawo masa, aka gaya masa sama da shekara kusan 20 an watsar da shi, ba a iya amfana shi, kuma gashi yayi nisa da cikin gari. Haka yasa aka je aka gyara shi. Kwanan nan in Allah ya yarda za mu yi mu je bikin buɗe shi kuma mu handing over. Banda irin gyaran masallatai wanda a aljihunsa yake yi. Ko maganar jiƙa ƙoshin ɗan adam da ake yi, ai da yawa in ka kalla za ka ga a aljihunsa ba. In ka duba tunda yanzu Allah ya kawo mu zamani, akwai googling, mutum zai yi googling ya ga budget ɗinmu. Za ka ga da yawa wasu abubuwan da ake yi ba a budget suke ba, a aljihunsa yake yi.
Wai wasu cewa suke wai irin waɗannan da kuka fara zuwa yanzu wasu ne suka yi muku allura kuka zabura kuka ce kuma ba za a bar ku a baya ba.
To haka dai suka faɗa. To ka san shi ɗan adam ai baka hana shi faɗin abin da yake ganin shine daidai. Amma abin da nake so ka fahimta, tun muna campaign muka fidda blueprint na irin ayyukan da za mu yi wa al'umma. Saboda haka mu ba sabon yankan rake ba ne da wani ko adawa ko wata hayaniya za ta gigita mu sauka daga kan layin da muke. Saboda haka tun da muka fara, duk mutumin da yake bibiyar wannan blueprint ɗin, duk abin da muka ce za mu yi, in aka je za a ga muna bi daki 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 cikin yardar Ubangiji. Kuma ko babu komai yanzu akwai babban aiki da mai girma Sanata Rufa'i Hanga zai kawo a FCE, Federal College of Education na ICT Center. Insha Allahu shi ma a kusa za mu zo mu ci gaba da ayyuka. Kuma mu ka san har yanzu ina daɗa jaddadawa mu dattawa ne, ba ma magana ta packaging. Yanzu idan ka kalli mai girma Sanata Rufa'i Hanga, wannan empowerment da ya ba wa mutane babura, ya ba da motoci, ba a faɗa za a yi ba. Don wallahi wanda za a ba wa ma ana gobe za a bashi, wallahi bai san me za a bashi ba. Mu da aka ba motoci, ranar da za a ba mu motocin, ranar da za a ba mu muna tare da shi, ba mu san zai ba mu ba. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin nagarta da dattako. Saboda haka mu kullum abin da muke faɗa, abin da muka yi a baya shine labari, abin da ba mu yi ba za mu yi gaba, a jira mu.
Yanzu za ku iya buga ƙirji ku ce misali kuna yi wa al'ummar Kano ta Tsakiya abubuwan da suka kamata ta fannin ci gaba?
A ƙwarai da gaske, kai ma shaida ne, domin babu wani abu da aka ce ana buƙata aka zo, in ka duba za ka ga ba mu ba da gudunmawa kaso 80 cikin, ko yanzu a zo a ce a Kano Central za a ba mu maki, ni ina ganin duk rashin adalcin mutum ya ba mu 99.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine a ƴan uwanmu ƴan Kwankwasiyya a yi haƙuri, a mai girma Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya tanaji abubuwa na alkhairi da za a yi wa 'yan jam'iyya, kuma da yake yanzu ma ana nan ana yi. Haka mai girma Sanata Rufa'i Hanga shi ma akwai tanaje-tanaje wannan da aka gani, duk abubuwan da aka yi so mun taɓa ne. A masu girma zaɓaɓɓun 'yan majalisar tarayya da na jiha da duka 'yan wannan jam'iyya tamu ta NNPP mai albarka, akwai shirye-shirye, akwai ƙudure-ƙudure irin wanda Kwankwasiyya take kai. In Allah ya yarda za mu ci gaba da bunƙasa ilimi da lafiya da tattalin arzikin al'umma.